Wani sharrin mutum ke jawo wa kansa. Babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Mami ta yi sallama ta zauna. Baba ya zuba mata ido cike da kewarta. Mami ta gaishe shi bayan ta zauna ta ɗaure fuska. Don Allah ki manta da abin da ya faru, ki dawo ɗakinki ko domin yaranki. Baba ya faɗa yana yin fuskar tausayi. Daman ɗa da yara kowa yake fakewa domin ya cutar da kai. To wallahi ni har cikin zuciyata na haƙura da zaman aure da kai. Yara kuma Allah zai raya su a gidan ubansu. Mami ta faɗa tana shirin barin falon. Baba ya saurin cewa, wallahi idan babu ke yaran nan ba za su iya rayuwa ba. Don Allah kar ki yanke musu jin daɗi. Wallahi sai dai su mutu ko kuma ni in mutu. Akan dai in koma gidanka in ci gaba da rayuwa. Don Allah ka tashi ka tafi kawai domin babu sasanci a tsakaninmu. Zaman aure ya haɗa mu da kai kuma yanzu babu wannan auren. To ka bari mu yi rabuwar mutunci. Mami ta faɗa tana barin falon. Cike da yaƙini Baba ya ce yanzu haka Aisar ya karye a hannu. Yusra kuma ba za ta iya jinyar karaya ba. Amma sai ya ji tana faɗin, ka kawo min shi in yi jinyarsa a nan, idan ya warke sai ya koma gida. Mami ta shige bedroom tana fashewa da kuka. Ta yi kewar yaranta kuma tana muradin ganin su. Amma ba ta buƙatar ci gaba da zaman aure da ubansu. Ki zauna ki yi tunani akan goben 'ya'yanki. Hajiya ta faɗa tana miƙa mata ruwa mai sanyi. Tsawon lokacin nan ban taɓa zuwa na gaya muku halin da nake ciki ba Hajiya. Don Allah kar ku ce dole sai na koma gidan shi. Mami ta faɗa tana dafa kai. Hajiya ta nufi ƙofar fita daga room ɗin tana cewa, wallahi ba zan taɓa yi miki dole ba. Amma ina son ki zauna da kanki ki yi tunanin makomar rayuwar 'ya'yanki. Kafin ki yanke hukunci ki yi tunanin yadda goben yaran za ta kasance. Baba ya koma cike da damuwa domin bai taɓa tunanin Mami za ta ƙi amincewa ba. Amma ya yi alƙawarin wallahi duk inda za su je sai dai su je, amma ba zai taɓa sakinta ba. Yana shiga gidan ya ƙara cin karo da wani sabon tashin hankalin. Ajuwa ne take ta dukan Yusra, 'yan uwanta na ƙara zuga ta. Ganin ba su lura da tsayuwar shi ba kuma tana ci gaba da dukan ta yayi gyaran murya. Da sauri ta yar da bulalar tana sosa kai. Baba ya miƙar da Yusra yana share mata jikinta. Ya kalli bakin Yusra da ya fashe yana jini. Ruwa ya ɗauka ya wanke mata bakin suka nufi ɗakin Mami. Aisar na ganin Yusra ya fashe da kuka yana faɗin, ni dai ki kai ni gurin mami na. Baba ya zauna a tsakiyarsu yana rarrashin su. Shi ma lamarin gidan nan wallahi ya fara isar shi. Mafita kawai yake nema domin ya gaji. Sai da ya tabbatar da sun yi shiru sannan ya tambaye su ko sun ci abinci. Yusra ta faɗa mishi ba su ci komai ba tun safe. Baba ya ji damuwar shi ta ƙara zama sabuwa, domin shi bai da labarin duk abin da yake faruwa. Cike da dabara ya rinƙa tambayar yaran duk abin da yake faruwa a gidan. Aisar ya faɗa mishi komai. Baba jin irin abubuwan da yaran ke fuskanta ya sa shi jin ƙwarin gwiwar mayar da Mami ɗakinta. Ko ba don komai ba yaran suna buƙatar kulawarta. Baba ya fita ɗakin ya tsaya a tsakar gida yana kiran yaran gaba ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya suka fito suna duƙar da kai. Baba ya kalli Ajuwa ya ce, ki shirya an jima za ki koma ɗakinki. Ta turo baki tana ɓata fuska yayi kamar bai ganta ba. Domin yadda yake ji wallahi zai iya zane ta saboda haushinta yake ji. Duk cikinku babu wanda aka taɓa yi wa horon yunwa a gidan nan. Amma shi ne za ku rinƙa hora ƙananan yara da yunwa ko? Saboda kun zama mungaye marasa tausayi. To daga yau ba zan ƙara ɗaukar wannan iskancin ba. Idan kuma kun ƙi ji wallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanku. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Daga ƙarshe ya jefa musu 1,000 yana umartar su, a dafa min makaroni da kifi yanzu. Yana gama faɗa ya bar gidan gaba ɗaya. Ajuwa ta riƙe baki tana cewa yaushe Baba ya zama hakan? Tun bayan tafiyar Inna. Aisha ta faɗa tana ɗaukar 1,000n. Suka dafa makaronin gaba ɗaya gida saboda ba za su iya tambayar shi kuɗin cefane ba. A ɗan ƙaramin roba suka zuba wa Yusra da ƙaninta. Yusra ta fito tana raɓe-raɓe, Ajuwa ta janyo ta. Shegiya mai baƙin hali irin na uwarta. Ta faɗa tana hararta. Ita fa a rayuwarta wallahi ta tsani wannan yarinyar. Sai da ta gama zagin ta sannan ta nuna mata robobin abincinsu tana faɗin, dangin mayu ɗauka kar ku cinye mu ɗanye. Sai dai ko ubanki shine dangin mayun. Baba ya faɗa yana shigowa gidan. Yusra ta ɗau abincin ya kira ta ya kalli ɗan abincin da ke robar. Kwafa yana shiga ɗakin shi. Yusra da ta kusan shiga ɗakin su Ajuwa ta dakatar da ita tana faɗin, don ubanki zo ki ɗauki abincin nan ki kai mishi. Ta dawo ta ɗau flask ɗin ta shiga ɗakin bayan ta yi sallama. Baba ya ƙirƙiro murmushi yana tambayar ta jikin Aisar. Ta yi murmushi tana cewa da sauƙi. Ta ajiye na flask ɗin ta fita.
Abincinsu ta ɗauka ta shiga ɗaki. Aisar yana kallon ɗan abincin ya fashe da kuka. Ta ƙara mishi da nata sannan ya yi shiru. Ta zuba mishi ido tana tuna maganar da Mami ta gaya mata ranar da za ta bar gidan. Ta ji an dafa ta. Haba yarinyar kirki. Tunanin mai kike yi ina ta sallama ko motsi baki ji ba? Aisar na ta yi miki surutu kin yi banza da shi. Baba, don Allah ka kai mu gurin Mami, ko kuma ka ce mata ta dawo. Yusra ta faɗa tana fashewa da kuka. Ko ɗazun na je gidan Mamin kuma ta ce tana nan dawowa insha Allah. Bayan ya faɗi maganar yana kau da kai. Sai da ya tabbatar sun yi shiru sannan ya ajiye musu flask ɗin abincin shi. Yusra ta ɗauko babban filet ta zuba musu abincin rabi. Suka zauna suna ci, Baba yana ba wa Aisar a baki. Hannu baka hannu ƙwarya haka ta rinƙa cin abincin. Daga ƙarshe Baba ya cire hannun shi ya zuba wa Yusra ido. Kaɗan suka rage abincin Baba ya rufe ya ajiye ya gyara wurin. Baba ya yi hanyar ƙofa yana cewa, "Ku je ku yi alwala ku yi sallah, zan tafi masallaci, sannan ku rufe ƙofa. Idan na dawo zan yi magana sai ku buɗe." Bayan an idar da sallah 'yan uwan Baba suka kira shi a waya suka sanar da shi suna jiran shi a gida. A zaure Baba ya gansu suna tsaye. "Ya ba ku shiga gidan ba kuka tsaya a waje?" Baba ya faɗa cike da mamaki. "Daman akwai mutane a gidan?" Isiya ya faɗa cike da mamaki. Baba jin hakan bai ƙara cewa komai ba ya shiga gidan suka bi shi a baya. Bayan sun zazzauna suka faɗa mishi abin da ya faru bayan sun je gidan iyayen Sa'idu. "Yanzu babu yanda za a ɓullo wa lamarin?" Baba ya faɗa yana jin tashin hankalinsa na ƙaruwa. Domin wallahi zaman Ajuwa a gidan shi babu alkhairi. Duk yanda za mu shawo lamarin abin ya ƙi. Domin mahaifiyar Sa'idu ta ɗauki zafi sosai. Maganar gaskiya dole ne su ɗau zafi da lamarin. Yarinya sai ka ce ana kaɗa ta da ruwan hanji, Isiya ya faɗa cike da takaici. Baba dai ya yi shiru yana sauraron su. Haka dai suka tafi babu wata magana mai daɗi. Domin dai mahaifiyar Sa'idu ta ce lallai sai sun koya wa 'yarsu hankali sannan za ta ci gaba da zaman aure da Sa'idu. Ajuwa duniya sabuwa ta buɗe, da zarar Baba ya fita kasuwa za ta fice maƙota. Sai lokacin da ta san yana gab da shigowa gida take dawowa. Hajiya ta turo 'ya'yanta su duba Aisar da jiki. Lokacin da za su tafi yaran suka fashe da kuka suna roƙon su don Allah su tafi da su. Baba yana kasuwa Hajiya ta kira ta faɗa mishi yadda ake ciki. Sannan ta roƙi alfarmar ya bar su su zo su ga mahaifiyarsu, ƙila idan ta gansu hankalinta ya dawo jikinta. Baba ya yi na'am da maganar surukar shi. Suka haɗa wa yaran kaya suka kulle ƙofar suka tafi da su. Lokacin da Mami ta ga yaran suka koma, kuka ta rinƙa yi domin gaba ɗaya sun fita hayyacinsu. Lokacin da suka zo cin abinci ta ga yadda suke ci kamar mayunwata. Ba ta iya zama a gurin ba, ɗaki ta koma. Hajiya ta ɗebo abinci ta biyo ta da shi. Sai da ta tabbatar ta ci abincin ta ƙoshi sannan ta ce, "Kin ga makomar rayuwar 'ya'yanki. Kin ga abin da nake ta gaya miki ko? Ba na matsa miki ba ne amma ina son ki gane gaskiya. Duk lalacewar zubar ɗaki wallahi ya fi waje." Hajiya har ta kai bakin ƙofa sannan ta tsaya. "Idan kin zaɓi ki zubar da rayuwar yaranki, to shi kuma wanda bai zo duniyar ba yaya makomar tashi rayuwar?" Hajiya ta faɗa tana janyo mata ƙofar. Mami a zabure ta miƙe tana maimaita zancen ƙarshen da ta ji Hajiya ta faɗa. Tashin hankali wanda ba a saka mishi rana. Shin me Hajiya take nufi da wannan zancen? Shi ne abin da Mami take maimaitawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai ciki ba ne a jikina? Mami ta faɗa tana tuna last period ɗinta. Mami ta dafe ciki tana jin zuciyarta kamar za ta fashe. Hajiya ba za ta fahimci irin rayuwar da take fuskanta a gidan aurenta ba, kuma ba za ta iya faɗa masa halin da take ciki ba. Ko ba komai shi ɗin uban 'ya'yanta ne. Ganin tunanin babu mafita ta fita ta aiki yarinyar da ke musu wanke-wanke ta siyo mata fiti. Ba a jima ba ta dawo da aiken. Mami ta karɓa ta shiga toilet. Tabbas ya nuna mata jan layi, amma ba ta yarda ba. Haka ta yini cike da fargaba da tashin hankali. Bayan kwana 2 ta shirya ta tafi asibiti. Gwajin farko ciki ya bayyana a jikinta watan shi 4. Hankali tashe ta dawo gida domin ta san komawarta gidan Abban Yusra ya zama dole. Tana shiga falon ta fashe da kuka tana ɗora kanta a jikin Hajiya. Ismail babban yayansu ya karɓi takardar hannunta. Ita dai Hajiya tana zaune tana murmushi domin ta fahimci dalilin kukan. Yusra ta shigo falon bakinta ɗauke da sallama. Mami ta yi saurin share hawayen fuskarta tana murmushin da ya fi kuka ciwo. Hajiya ta umarce ta su shiga daga ciki za su yi magana da Ismail. Bayan kwana 3 da ƙyar Mami ta koma ɗakinta. Hajiya ta siya mata firij da keken ɗinki.
Ismail ya yi alƙawarin canza mata kayan ɗaki. A ranar da ta koma Baba ya tasa Ajuwa a gaba ya raka ta gidan mijinta, domin ya san in dai ya bar ta a gidan to wallahi za a samu matsala, domin Mami ba ta ɗaukar iskanci. Akwai lokacin da ta zagi Mami ta kama ta ta zane ta aka rinƙa rikici, da ƙyar ya shawo kan matsalar. Da ƙyar mahaifiyar Sa'idu ta haƙura shi ma wallahi saboda ganin idon Baba ne. Ko mutuwa na kunyar ɗa da mahaifi. Ajuwa ta duƙa ta nemi gafararta kamar yadda ya umarce ta. Bayan ta ba ta haƙuri ya tasa ta har ɗakinta yana rarrashinta, domin Ajuwa sai rarrashi, ba ta jin faɗa. Hasali ma idan kai mata faɗa a kan abu gobe sai ta yi wanda ya fi shi. Ta yi mishi alƙawarin zaman lafiya da mijinta. Ya ji daɗi sosai yana ta saka mata albarka. Ko da ya bar gidan Ajuwa gurin 'yan uwan shi ta nufa. Ya faɗa musu abin da ya faru. Har tafiyar Mami gida, suka rinƙa yi mishi faɗa suna nuna mishi kuskuren shi. Sun jima suna fira sai da aka yi sallar magariba da isha'i sannan ya nufo gida. Ya leƙa bedroom ɗin Inna suna zaune suna cin abinci. Ya fita ya leƙa Mami tana zaune tana karatun Ƙur'ani. Yusra na rubutu, Aisar na game. Ya shigo ya zauna kusa da yaran suna fira Mami ta yi addu'o'i ta shafa. Ba a jima ba yaran suka yi barci. Ta ɗau Aisar ta shiga da shi Baba ya ɗau Yusra ya bi ta. Bayan sun kwantar da su Mami ta zauna tana shafa kirim, daman wanka ta fito. Yana tsaye yana musu addu'a ya ji ƙamshi mai daɗi yana ratsa zuciyarsa. Ko kafin ya juyo Mami ta hau gado ta kwanta a gefensu. "Ban gane ba," ya faɗa cike da mamaki. Ta kamar ba ta ji abin da ya faɗa ba. Ta janyo blanket ta rufe musu jiki tana addu'ar barci. "Don Allah kar mu yi haka da ke, haba matar kirki matar aljanna." Sai dai kuma har ya gama magana ba ta motsa ba. Ganin hakan ya nufo hanyar fita daga room ɗin yana cewa, "Ki dafa min Lipton yanzu ki kawo min." Ya faɗa yana fita da sauri. Mami ta dafa kai cike da takaici ta gyara kwanciya tana ƙara rufe jikinta. Kamar ba za ta tashi ba ta miƙe tana tsaki tana cewa, "Ni wallahi ba na son damuwa. Baccin ma ba za a bari mutum ya yi cikin kwanciyar hankali ba." Ta haɗa Lipton kamar yadda ta san yana buƙata. Ta ɗauko hijab ta ɗaura a saman sleeping dress ɗin jikinta. Ƙofar ta kulle ta nufi room ɗin Baba. Yana ganin shigowarta ya karɓi kwaf ɗin hannunta yana jin ƙaunarta na ƙara ratsa sassan jikin shi. Ganin tana shirin juyawa ya riƙo hannunta ya zaunar da ita. Ya fara magana cike da rarrashi da kulawa. "Ni dai ban san ta inda zan fara ba, domin na san ni mai laifi ne a gurinki. Don Allah don Annabi ki yi haƙuri kar ki ce komai. Kuma insha Allah daga wannan lokacin hakan ba zai ƙara faruwa ba." Gaba ɗaya ya riga ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Ba don ta amince da hakan ba ta nuna mishi komai ya riga da ya wuce. Mami a ɗakin ta kwana. Bayan sati ɗaya da dawowar Mami, suna zaune lafiya da mijinta. Daidai gwargwado tana kawar da kai a lamarin yaran shi, kuma hakan ya yi mishi daɗi sosai. Sai dai kuma a ranar Inna ta dawo satinta 3 a can. Yaran sun yi murna sosai ganin mahaifiyarsu. Bayan ta huta ta ci abinci suka fara ba ta labarin abin da ya faru. Tun da suka fara magana take murmushi har suka gama. Mami ta yi sallama ta tsaya daga bakin ƙofa suka gaisa da Inna. Ta yi mata ya gajiyar hanya. Daga haka ta koma ɗakinta Inna ta bi ta da kallo cike da tuhuma. Da daddare Baba ya dawo gida cike da farin ciki. Amma ganin Inna a tsakar gida ya sa ya ji gabansa ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka yake ta maimaitawa har ya samu natsuwa. Inna ta yi dariya tana yi mishi barka da zuwa. Ta amshi ledar hannun shi ta nufi ɗakin shi. Baba ya saki baki da hanci yana kallon ikon Allah. Ɗagowar da zai yi suka haɗa ido da Mami da ke fitowa daga toilet. Daman akwai wutar NEPA. Ta yi murmushi tana wucewa ta gaban shi. Ƙamshin turarenta ya yi mishi sallama ya lumshe ido cike da muradin matarsa. Sai dai kuma ya san hakan ba abu ne wanda zai yiwu ba. Ganin tsayuwar ba za ta fishe shi ba ya nufi ɗakin shi. Yana waigen Mami da ta jima da shiga ɗaki. Inna tana zaune tana kallo a TV ya yi sallama ya shigo. Yana shigowa ta yi mishi barka da zuwa sannan ta ce, "Na haɗa maka zoɓo irin wanda ka fi so." Tana gama faɗa ta fita. Baba ya juye ruwan flask ɗin shi ya yi wanka.
Har ya gama ya fito Inna ba ta shigo ba. Ya samu kaya marasa nauyi ya sa ya zauna yana ƙure gudun fanka. Lokacin zafi ne kuma ba ya son zafi ko kaɗan. Inna ta yi sallama ta shigo hannunta ɗauke da filet. Ta ajiye cups ne guda biyu a saman filet ɗin. Baba yana ganin zoɓo ya ji yana sha'awar ya sha. Inna ta miƙa mishi guda ɗaya tana shirin zama ya tambaye ta abinci. Ta ɓata rai tana cewa abinci kuma, ko ka manta yau na dawo garin? Tunda ba ki dafa abinci ba ki je ki kirawo min wanda take da girki ta ba ni abinci. Ya faɗa yana ajiye kofin. Cike da takaici da baƙin ciki Inna ta fara magana. Wannan ai cin fuska ne da tozarci. Ta yaya za ka ce in je in karɓo maka abinci bayan kuma na karɓi girki? Ikon Allah, Baba ya faɗa cike da mamaki. Wallahi babu abincin da zan je in karɓo maka, kuma dole a rama min kwana 7 ɗin da na ƙara. Wai don Allah Talatu kina da hankali? A'a ban da shi, sai dai ka ba ni naka. Baba ya fita yana ɗakin Inna ta yi kwafa tana cewa, wallahi duk inda za ka je za ka dawo ka same ni. Ɗakin Mami ya nufa ya ƙwanƙwasa yana faɗin, Raliya. Mami jin muryar shi ta buɗe ƙofar. Daman tana zaune ne tana karatun Alƙur'ani. Akwai abinci ki bani? Baba ya faɗa yana zama a kujera. I akwai, ta faɗa tana janyo flask ɗin abincin shi. Daman ta yi girkin gaba ɗaya na gida ne. Sai bayan ta gama girkin ta fahimci nufin Inna, shi ya sa ma ba ta kai mishi abincin ba. Ta zuba mishi shinkafa da miya ta buɗe firij ta ciro jug mai ɗauke da zoɓo. Baba ya yi bismillah yana cika bakin shi da abinci. Ya kusan cinyewa suka ji an daki ƙofar da ƙarfi kamar za a karya ta. Inna tana shigowa ta cakumi hijab ɗin jikin Mami tana cewa, wannan wani irin cin amana ne? Ranar girki na kin tasa miji a gaba kina ba shi abinci, ko gidanku ba a kai ki Islamiyya ba ne? Ai kowa ya kalle ni ya kalle ki ya san wace ce ba ta je Islamiyya ba a cikinmu. Ko kin manta ilimi ba ya ɓuya a duk inda yake? Mami ta faɗa tana ƙwace jikinta. Baba yana zaune yana cin abincin shi. Mai dattin hula bai yi karatu ba ballantana mai dattin ɗankwali. Inna ta faɗa kamar za ta kai mata duka. Shi ya sa mai dattin ɗankwali ta ƙare a karen 'yan siyasa. Faɗin Mami tana shirin barin gurin. Inna jin cin mutuncin da ta faɗa ya sa ta kai mata mari. Kafin ta sauke hannu Mami ta mayar mata da mari biyu. Baba da ya gama cin abinci da sauri ya miƙe ya kamo Inna ya fita da ita. Mami ta yi tsaki tana rufe.